To ba a ce ko wajen yada addinin Musulunci ba, ko wajen yada ilimi. To amma sai na lura tun da cewa ɗalibai ne za a yi wa lecture, to la'alla ana nufin gudunmawarsu da ƙoƙarinsu wajen yada ilimi. To alhamdulillah, mun gode wa Allah, kuma muna salati da sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi umarni, ya kwaɗaitar, ya zaburar akan neman ilimi, kowane irin ilimi, kuma daga ko'ina ne, kuma a wajen kowane ne, kuma a kowane shekaru ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da a nemi ilimi kowane iri, yana cewa alhikmatu dalatul mumini wa huwa ahaqqu biha anna wajadaha. Shi ilimi kayan mumini ne da yake nema, kayanka ne ya ɓace kana cigiyarsa. To duk da aka gan shi naka ne. Abinda wannan yake nufi cewa mutum mai neman ilimi to baya tara daga ko'ina ilimin ya fito. A inda sunan shi ilimi, to kowaye ya kawo shi ko daga ina ya fito, to za ka karɓe shi. Shi ya sa ma wani mawaƙi yake cewa unzur li zatil qawli la lil qa'ili fal haqqu maqbulun walau min jahili. Ma'ana an kawo magana ko wata fatawa ta ilimi ko wata mas'ala, to ka dubi maganar kawai, in dai ta yi daidai ka karɓe ta, domin ita gaskiya karɓar ta ake yi kowaye ya faɗe ta. To haka nan manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗaitar da mu cewa mu nemi ilimi ko da a ƙasar China ne. Kago ne nuna cewa kenan ilimi a wajen kowa ma karɓar shi ake yi, domin China a wancan lokacin ba wata cibiya ce ta ilimin addini ba, hasali ma addinin bai je can ba, kuma har yanzu babu wani wanda za a ce zai yi karatun addini bari ya tafi China. Kaga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana a nan, kowane irin ilimi, ko na kimiyya ne ko na fasaha ne. A cikin wannan hadisin ma akwai wani ijazi. Manzo Allah ya nuna wata mu'ujiza, ya nuna cewa nan gaba kenan, tun a lokacin fa manzo Allah ya nuna cewa nan gaba ƙasar China za ta zama alƙibla ta neman ilimi, ilimin kimiyya da fasaha. Gashi ana ta zuwa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu, ya mana bayanin lokacin neman ilimi. Yaushe ne? Kana ɗan yaro ɗan ƙarami, ko kuwa a'a idan ka girma ka zama gwarzo? Manzo Allah ya faɗi lokacin neman ilimi a rayuwa, yake cewa ku nemi ilimi tun kuna zanin goyo har ranar da za ku shiga cikin kabari. Mana tsawon rayuwa neman ilimi ake yi, daga ranar da aka haife ka har ranar da za ka mutu, kana dab da mutuwa sai ka koyi wani abu. Sai ka koyi wani abun a rayuwa sannan ka rasu. Saboda haka ga kenan ilimi ba ya da gefe. Ilimi ba ya da gefe. To manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani ɗan ɓangare kaɗan na sakamakon malami mai koyarwa. Ɗan kaɗan ya faɗi sakamakon malami mai koyarwa. Kuma kusan ba za ka zama malami ba sai ka yi karatu. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu wa ahlas samawati wal ardin hatta an-namla fi juhuriha wa hatta al-hut La yusalluna ala muallimin nasil khaira, da Allah da mala'ikunsa, kai har tururuwa da take cikin rami da kifin da yake cikin ruwa, ana nuna dabbobi da mutane gabaki ɗaya suna yi wa mai koyar da mutane alheri addu'a. Ku duba wani ijazi, bai ce mai koya ƙur'ani ko hadisi ba, mai koyar da alheri. Har malamin boko ya shigo, malamin kiɗin nan mai koya miki home management, mai koya miki home economics, mai koya miki civic education, mai koya miki physics, chemistry, mathematics, English, duk sun shigo ciki, alheri yake koya miki. Saboda haka in dai mutum yana koyar da alheri, wacce take koya miki yadda ake ɗinki, wacce take koya miki yadda ake saƙa, to da Allah da mala'ikunsa da dukkan dabbobi na sama da na ƙasa, tsirrai na cikin ruwa da na kan tudu da na sama masu shawagi, suna yi masa addu'a. An san ko matsayin addu'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ta mala'iku. To wannan ɗan tsakure ne, ɗan jawabi ne na shirya ɗan ƙarami dangane da wannan maudu'in, wanda zai bayanin gudunmawar da manya-manyan malamanmu magabata suka bayar a wannan ƙasa tamu, a wannan ƙasa tamu, ƙasar Hausa, suka riƙo mana addinin da ilimin tun lokacin da addini ya shigo har ya zo zuwa yau, gashi kullum sai gaba-gaba ake yi. Zan yi iya ƙoƙari na ta zama a taƙaice saboda ƙarancin lokaci da kuma cunkushewar lokacin. Shi yasa tunda gudunmawan malamai ne, zan ambaci sunayen malamai waɗanda suka ba da gudunmawa wajen harkar ilmantarwa da koyarwa. To na faɗi sunayensu, shekarun haihuwarsu, kuma wajen faɗin shekarun na yi ƙoƙarin in maida su zuwa ga shekaru na miladiya ko shekara ta masihiyya, wacce ake cewa girigori, shekara ta girigori, ba don komi ba ita muka fi ganewa a yanzu. Yanzu da na ce 2023 kowace ta gane, amma da zan ce hijira 1445 sai a yi ta lalube-lalube. Amma ina faɗin shekarar masihiyya girigori shikenan kowace za ta gane. Shi yasa don a gane bayanin yaushe malamin ya zo, yaushe ya yi aikin shi, a wane zamani ya rayu, a wane zamani ya rasu. To ta ma malaman da ba a faɗi shekarun da shekarun masihiyya ba, aka faɗi na hijira, sai na yi converted, sai na mai da su na girigori, ma'ana na masihiyya, saboda ya sauƙin ganewa. To sannan na faɗi wani ɓangare na littattafan da suka wallafa, wani ɗan kaɗan, domin sun yi littattafai da yawa ba za a iya faɗin su duka ba, sai a faɗi ‘yan kaɗan kawai. Sannan kuma duk malaman da na kawo a nan mabiya ɗariƙun sufaye ne, Ƙadiriya da Tijjaniya. Saboda me? Saboda a wancan lokacin babu wasu sai su. Su suka shigo da addini, su suka masa hidima, suka yaɗa shi, su suka yaɗa ilimi. Duk wani wanda ba su ba, to yaron su ne kuma almajirinsu ne. Daga baya ne aka samu fahimtoci 'yan tuwaris waɗanda suka shigo, suka mamaye ƙwaƙwalen wasu daga cikin masu raunin ƙwaƙwalwa, waɗanda manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin su, ya ce sufaha'ul ahlami hudasa'ul asnani, shallow minded ne, shallow minded, Ƙwaƙwalensu shara-shara suke, ba sa ganewa da kyau. Sannan 'yan yara ne samari. Shi yasa ni na ga mutum ya bar wannan aƙidar tamu wacce ta kawo mana addinin nan, muka gada kaka da kakanni, iyayenmu suka rayu a kai, suka mutu a kai, suka haɗu da Allah lafiya. Kuma duk tarihi in ka je ka duba, ki je tambayi iyaye, tambayi kakanni, ya aka yi baba ya mutu, ya aka yi kaka ya mutu, me ya yi a lokacin rasuwarsa, ya rasu da kalmar la ilaha illallah. Wani ma sai da ya bushara ya ce lokaci kaza zan rasu. Wani ma sai da ya sa aka mar wanka, ya ɗaura likafaninsa da kansa, ya kwanta ya rasu. Da alamar cewa an gama da duniya lafiya, an haɗu da Allah lafiya. To saboda haka na taƙaita a kansu kawai. Duk waɗanda na kawo a nan za ka samu cewa malamai ne ma'abota bi da riƙo ga ɗariƙun sufaye ƙadiriya da Tijjaniya waɗanda aka sani tun talatali. Sannan a jerin yadda na kawo malaman, na kawo su ne na yi amfani da akademiya wajen wilada. Al'akademiya wa aka fara haihuwa sai wane sai wane sai wane, ba da yawa ne na kawo ba. Saboda gaugawa kuma ban faɗi sos ɗin bayanan ba, ba lokaci, kuma tun da lakca ce da za a yi da baki, kaga ba zai yi da abin da na faɗa in ce a littafi kaza na ciro shi ba. To ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya amfane mu da abin da za mu ji, ya sanya mu min allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu. Musulunci ya shigo ƙasar Hausa a ƙarni na 11 zuwa na 12. Shekara ma'ana tana 1100, yanzu ba muna 2000 ba? To tun shekaru daga haihuwar Annabi Isa ana shekara 1000, sha nike ji aka Kirsimeti ko? A irin lissafinsu suna cewa shekara 2023 kenan da haihuwar Annabi Isa. Ai wannan shekarun lissafin haihuwar Annabi Isa ne. To tun ana shekara ta 1100 Musulunci ya shigo ƙasar Hausa. Daga nan har zuwa shekara ta 1400 Musulunci yana nan a ƙasar Hausa. Ana yin musulunci, akwai musulmi, amma musulunci bai yaɗu ba sai a shekara ta 1500 bayan haihuwar Annabi Isa. A lokacin ne sarkin musulmi, ko in ce sarkin ƙasar Hausa, sarkin Kano, Rumfa, ya shiga addinin musulunci. Shi kenan sai musulunci ya zama addinin ƙasa tun da sarki ya shiga musulunci. Kun san kamar yadda ake cewa annasu ala dinin muluki, mutane suna bin addinin sarakunan su ne. To musulunci ya shigo ta fuskoki da yawa, ta 'yan kasuwa, wani lokacin masu yawace-yawace na buɗe ido da neman ilimi, wani lokacin da sufaye, wayannan sufayen da kika gani su suka kawo mana addini nan wajen, da albarkacinsu muke ci. To kuma an san cewa duk inda musulunci ya shiga yana tafiya ne da malaman da suke koyar da su. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga musulunci ya shiga Yaman, sai ya ɗau sahabi mai girma Mu'az bin Jabal ya ce je koya musu addini. To kuma in kika bi tarihi na musulunci da sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ki ga duk inda wasu jama'a suka shiga musulunci ana tura wanda zai koyar da su. To saboda haka mu ma musulunci da ya zo, ya zo da masu koyar da shi. A lokacin baƙi ne suka zo suka rinka koyar da mutanen mu addini, Kuma har mutanen namu su ma suka koyi addinin, suka ƙware, suka zama su ne masu koyar da 'yan uwansu. Farkon babban malami Jahabizi wanda ya zo ƙasar Hausa ya koyar da addinin Musulunci shine a Sheikh Muhammad bin Abdulkarim Almaghili. Almaghili ba ɗan Najeriya ba ne, Balarabe ne, ya yi yawo, mutumin Tunisiya ne, ya yaɗa addini a can, ya yi gwagwarmaya, ya hana Yahudawa zaman lafiya a Tunisiya tun a wancan lokacin. An haife shi shekara ta 1440. Ku ji, musuluncin ma a lokacin ma bai daɗe a ƙasar Hausa ba. A wannan lokacin ya rayu, ya rasu shekara tana da Masihiya fa 1505. A ɗan tsakanin nan ya yi rayuwarsa. Ya zo nan ƙasar Hausa a zamanin Sarki Rumfa, da ya zo har wallafa littafi ya yi, saboda malami ne na gani na faɗa. Ya wallafa littafi ya ba wa sarki. A cikin littafin ya faɗi yadda ake gudanar da mulki. Ya yi wa sarki bayanin yadda ake gudanar da mulki. Sunan littafin Tajuddini fi ma yajibu alal muluki. Tajuddin fi ma yajibu alal muluki. Littafin ya ƙunshi yadda ake gudanar da mulki. Bayan shi akwai a Sheikh Abdullahi bin Abdulsalam As-Sika. Sheikh Abdullahi bin Abdulsalam As-Sika, shi wannan bafulatani ne. Yayo ilimi, yayi tafiye-tafiye, yayo karatu. Shi ya bayyana ne ƙarni na 17. Wancan ƙarni na 15, shi Almagili ƙarni na 15. Shi kuma ƙarni na 17 aka yi a Sheikh Abdullahi bin Abdulsalam As-Sika. Shi ma ya wallafa wani littafi, har yanzu ana karatun littafi a makarantun zaure. To wani ya zo ya ce muku karatu sai an je ƙasa kaza, ƙasa kaza, jami'a kaza, jami'a kaza, da wata jami'a ma a sa mata sunan babban birni mai daraja. Gari talimi mai talimi, malam mai talimi yana cewa alaikum bil atiki, ku riƙe tsoho, ka kyale-kyale ya ja hankalin wannan malamin na zaure. To ku je ku ɗau littafi ku sa a wajen shi, maimakon ku rinka bin 'yan zamani masu gemunan ofe. E, ku je ku samu dattawanmu masu gemu irin na sunna ta manzan Allah, e, mai kauri mu dawwari. Ku samu masu furfura, kan ku je wajen mai sabon gemu baƙiƙirin. Yawwa, alaikum bil atiki. An gane ko? Shehu Abdulsalam Asika ya wallafa littafi, har yanzu wannan dattawan na zaure suna karanta shi. Amma idan kika je wajen masu gemanyar gemun ofe ba su iya karanta shi ba, ko sunan ma ba su saba ji ba. Adiyatul Mu'udi. Sunan littafin Adiyatul Mu'udi. Baitocin waƙa ne, baitin waƙa 1000 ne a cikin wannan littafin. Daga nan akwai Wali ɗan Marina. Ana jin sunan Wali ɗan Marina. Sunan shi a Sheikh Abdullahi As-Sabbagh. Sabbagh shine rini, mai rini, marini, shine ɗan Marina, waliyin Allah ne. Wasu suka ce sunan shi ma Muhammadu bin Sabbagh, mutumin Katsina ne. Shi ma ya yi wa wannan littafi na Sheikh Alfazazi Sharif, ya masa takhamisi ne ko? Sunan littafin Annafahatul Ambariya bi sharhi Ishiriniyat Sheikh Alfazazi. Littafin Ishiriniya.
Ya masa sharhi, yana nan har yanzu ana sai da littafin a kasuwanni. Ku sani cewa Wali Ɗan Marina ya rayu a ƙarni na 17. A lokacin shekarar Masihiyya tana 1700, yanzu tana 2023. Kin ga shekara 300 kenan nan baya ya rayu, ya wallafa wannan littafin sharhin Ishiriniya. Akwai kakar Shehu Ɗan Fodiyo, kaka ce a wajen shi, sunanta As-Sayyida Ruqayya. Sayyida Ruqayya kakar Shehu Usman Dan Fodiyo ce, ko rasuwarta ma ta rasu ne a shekara ta 1816, sama da shekara 210 wani abu daga yanzu, ko in ce 200 da wani abu. Ko ita ta yi rubutu, ta karantar, ta yada ilimi. Akwai wata ƙasida shahararriya, ban san ko kun santa ba. Alkarimun yuqbal ta'iban atahu la yanalu bakhsan kullu man rajahu bil azabi yujza man asa wa yahaba la yanalu izzan man taba'a hawahu tubla alla turham ya ukhayya wa alam anna fi jahannam sujna man asahu. Ita wannan ta ita ta yi wannan wasiyar, a ita ta yi wannan waƙar, kuma wasiya ce, wa'azuzzuka ne a ciki na zuhudu. To daga nan sai a zo kan uban gayya, mai gayya mai aiki, a Sheikh Usman bin Fodi, wanda ya yi aikin tajadidi. Wani abu da za ku lura da shi, tajadidi Shehu Usman bin Fodiyo ya yi, ba addini ya kawo ba. Ai kun ji malamai can baya, kun ji malamai can baya kafin a zo shi a ƙarni na 18 aka yi shi. Ya zo ya kafa daular musulunci, ya yaƙi camfi da bori da zalunci da jahilci na sarakunan haɗe a wancan lokacin. Ya kafa daula ta musulunci wacce take amfani da harshen Larabci. Kafin ya kai ga kafa daula ya yi wa'azuzzuka, wa'azi, yawon wa'azi gari-gari, ya yi rubuce-rubuce, sannan ya zo ya yi jihadi, ya kafa daula ta musulunci. Daga cikin littattafan da Shehu Usman bin Fodi, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya wallafa akwai Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Kake ce min Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Shi yasa wasu ma suke runtu, saboda a cikin wani littafi da ake cewa Munjidul Lab, littafi ne time mai haka mai fassara kalmomi na Larabci zuwa Larabci. To sunan shi Al-Munjid fil Lugha wal A'lam. Al-Munjid fil Lugha wal A'lam. Ma'ana alam manya-manyan mutane a tarihi, yana ɗan kakkawo sunayensu da tarihinsu. A ciki da yayi magana akan Shehu Usman bin Fodiyo sai ce wai ya tasirantu da kiran wahabiyanci. Sam sam. Saboda littattafansa zaka ji yana da'iman ana magana akan sunna sunna, yaƙi da bid'a bid'a, ba wai tasirantuwa ne da wahabiyanci ba. A'a, matsalar da ake fama da ita kenan a wancan lokacin. Bid'o'i ne a wajen ɗaurin aure da raɗin suna da mutuwa da rayuwa sun yi yawa da tsafe-tsafe. Saboda haka ya zo yaƙi da waɗannan bid'o'in, ya bayyana sunna ta gaskiya a dukkan lamuran rayuwa. Baƙadire ne, ɗan ɗariƙar Ƙadiriya. A zamanin shi Tijjaniya ta shigo, ya ma kwaɗayin ya shiga, ya ce a'a, amma bari ya bawa ɗansa saurayi a wannan lokaci, Muhammad Bello. Littattafansa da yawa sun nuna haka. Yana da wani littafi, sunan littafin Walamma Balagatu.
In aka karanta wannan littafin za a san cewa Shehu Abdullahi bin Fodiyo ya yi nesa, bai ma san me ake cewa wahabiyanci ba. Shehun ɗariƙar Ƙadiriya ne kuma wanda yake da wato kusanci da Sayyidi Sidi Abdulkadiri da manzala sallallahu alaihi wasallam, halwar da ya yi ma da wurde-wurden da ya yi da janye-janye kafin a masa izini ya zo ya wannan jihadin, manzan Allah ya masa izini. Su irin waɗannan na yanzu ba haka suke yi ba. Daga cikin littattafansa akwai Tamyizu Ahlus Sunna, Tamyiz Ahlus Sunna, akwai Tawqiful Muslimina ala Hukumu Mazahibul Mujtahidina allazina kanu min Ahlus Sunna almuwaffiqina, akwai Sauqul Umma ila Ittiba'i Sunna, akwai Ittiba'u Sunna wa Tarkul Biɗa, akwai Wasiqatul Ikwan litabayyin dalil wujubi ittiba'il kitabi was sunna wal ijma'. Suna nan da yawa littattafan Shehu Usman Dan Fodiyo, suna da yawa da yawa da yawa. Daga nan sai ɗan uwansa a Sheikh Abdullahi bin Fodio, ɗan uwansa ne shaƙiƙinsa, wanda saboda ƙwarewarsa a larabci da yadda yake wasa da harshen larabci yake baje ilimin larabci, a cewa ake Arabiyu Sudan, ana ba shi wannan lakanin Arabiyu Sudan, balaraban cikin baƙaƙe, ko a ce Nadiratu Sudan, wato wanda ya ƙaranci a sami irinsa a Sudan, baƙaƙe cikin baƙaƙe ya yi ƙaranci a sami irinsa. Ya yi rubuce-rubuce da yawa, ya yi wallafe-wallafe a duk fannin ilimi, a adabi ne, a harshe ne, a tafsiri ne, a fiƙihu ne, a nahawu ne, ga sunan da yawa. Daga cikin littattafansa akwai Diya'ut Ta'wil fi Ma'anit Tanzil, daga cikin san littafin tafsiri. Yana da Miftahu Tafsir, shi kuma baitoci ne yayi Miftahu Tafsir. Ba wai tafsirin ake yi ba, a koya ma ake yi yadda za ka yi tafsirin. Baitoci ne yayi, waƙa ce ta ƙunshi baiti sama da 700. A ciki ya yi bayanin ulumul Qur'an, ya ɗauko wani littafin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an na Suyuɗi, kusan shi ya maida waƙe. Ya yi rubuce-rubuce a nahawu, daga ciki akwai Albaharul Muhit, shi ma waƙe ne wajen baiti 4,400. Shi kuma akwai wani littafi shi ma na Suyuɗi, sunan shi Jam'ul Jawami wa Hama'ul Hawami, shi ne waƙe shi ya mai da shi waƙe. Sannan ya yi asarfu, wani ɓangare ne na ishtiƙaƙul kalimat, yadda ake fuddo kalmomi da yawa daga kalma ɗaya, shine sarfu. Akwai alhisnul rasin, alhisnul rasin baiti 1000 ne. To ya yi rubuce-rubuce da yawa. Akwai Ashek Muhammad Bello bin Usman bin Fodiyo, shi ɗan Shehu Usman ɗan Fodiyo ne, ɗa na cikinsa, wanda ya zama halifa bayan rasuwar Shehu Usman ɗan Fodiyo. Shi ma duk da kasancewarsa halifa saurayi, ya yi rubuce-rubuce da yawa. Daga ciki akwai Infaqul Maisur fi Tarihi Biladit Tukurur. Infaqul Maisur fi Tarihi Biladit Tukurur. A lokacin nan ƙasashen Afirka mu baƙaƙen fata ana ce mana tukurur. Ai da a Saudiya shi sa ma yanzu ke jin ana tukaru tukaru, ai daga tukurur tukaru ko tukari duk ɗaya ne. Sannan kuma akwai Tazayinul Waraqat. To akwai wata mawaƙiya, ko in ce wata malama, diyar Shehu Usman ɗan Fodiyo ce, sunanta Nana Asama'u.
A wannan lokacin ana ce mata Khansa'u Bilad Hausa. Khansa wata mawaƙiya ce a zamanin jahiliya, amma muhadarama ce, muhadarama. Abinda ake ce, in aka ce wannan muhadaram ne, to kafa shi ɗaya ta rayu a zamanin jahiliya kuma ya rayu a zamanin musulunci. Khansa muhadarama ce, mawaƙiya ce, adibiya ce a wancan zamanin. Ita ce wata rana aka fita yaƙi, aka dawo, da za a tafi yaƙin akwai mijinta, akwai ɗanta, akwai babanta. Lokacin da manzo Allah zai shigo garin Madina, ta je tana taro cikin masu tare, kowa yana zaton cewa ta je ne tattarin mijinta ko babanta ko ɗanta da ɗan uwanta. Duk wanda ya zo ya ganta ana shigowa, ana shigowa cikin garin Madina, mayaƙa, wasu an ɗauko su a raunane, wasu suna iya tafiya a raunace, wasu da ƙafarsu, wasu kuma ba a gansu ba. Duk wanda ya ganta sai ya zaci ko ‘yan uwanta ta zo tare, sai ya ce wane, ya faɗi sunan ko uban ya ce ai ya yi shahada, ya faɗi sunan mijinta ya ce ya yi shahada, ya faɗi sunan ɗanta ya ce ya yi shahada, ya faɗi sunan ɗan uwanta ya ce ya yi shahada. Sai ta ce ina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku nuna min manzan Allah, ni shi nike so in gani. Ta ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin tawaga ya taho, ta ce kullu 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 fitnatin ne ba a daka, kullu fitnatin ba a daka jalalun ya rasulullah. Duk wata musiba ko kullu musibatin ba a daka jalalun ya rasulullah. Duk wata musiba bayan kai, in dai ta tsallake ka kai kana nan, to mai sauƙi ce. Saboda haka rasa uba, rasa miji, rasa ɗa, rasa ɗan uwa, wannan duk abu ne mai sauƙi in dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana lafiya. To mawaƙiya ce, tana da wani ɗan uwa da aka taɓa kashe mata, ko sunan shi ko Bujairu ne, wanda ta rinka waƙa, ta rinka waƙa, kai ka ce ba ta daina waƙa ba, waƙar da ake cewa rasa marsiya. To ita wannan Khansa'u din, saboda ita wanda yadda take da ilimi da waƙoƙi da wane ne, sai ake ce mata Khansa'u Bilad Hausa, ake kwatanta ta da wancan. Ita ce Nana Asma'u. Ta rayu tsakanin shekara 1793 da zuwa shekara 1864. Ta yi karatu a hannun babanta, ta karantu kuma ta zama malamar mata a lokacin, saboda jihadi an kashe mazaje, mata gwauraye su kai yawa, ga talauci, ba sana'a, ba miji, ba wane ne. Ita musu makaranta ta rinka koyar da su, banda karatu har da sana'o'i ma take koya musu. Ta yi waƙoƙi da yawa galiban da Hausa, musamman saboda ta ilmantar da waɗannan mata kuma su fahimta cikin sauƙi, tunda ba su yi karatu ba, yanzu ake so a fahimtar da su addini. To take yin karatun da Hausa, waƙoƙin nata da littattafan nata. Akwai wata waƙa ta shahararriya da ake cewa Tabban Haƙiƙa. Tabban Haƙiƙa sunan waƙa. Malaman Hausa suna sharhinta, suna feɗe ta a wannan waƙa ɗin. To waɗannan malamai na ƙarƙashin daular Usmaniya kenan. To idan muka fito daga daular Usmaniya, akwai Ashek Muhammad Salga bin Alhaj Umar. Kada a ce Shehu Mudi Salga, kakan shi, ba Shehu Mudi Mahmud Salga ba, Shehu Muhammad Salga, wannan kakan shi wannan Mahmud Salga jikan wancan ne. Yana daga cikin waɗanda suka kafa tushen ilimi a ƙasar Hausa, suka koyar, musamman ilimin fiƙihu. Ya rayu shekara, ya rasu a shekara ta 1938, aƙalla ka ga wasu wajen 1800 da wani abu ke. Malami ne, asalinsa daga garin Daga ƙasar Ghana ya zo, shi sa ce Salga sunan gari ne a Ghana. Saboda a iyayensa 'yan kasuwa ne suka zauna garin Ghana. A wannan garin da aka zauna, da suka zauna, sai ake gaya masu sunan gari. Masanin mazhabar Malikiya ne, kuma aƙidar shi ash'ariya ce. Eh, aƙida ash'ariya ita ce aƙida Ahlus Sunna wal Jama'a, wacce Abul Hasan al-Ash'ari ya kafa. Yawa, ash'ariyanci da maturidiyanci su ne aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Saboda haka duk malamanmu da mu ma mabiyan ɗariƙa aƙida ash'ariyanci ce, ash'ariyanci ne ɗariƙar Tijjaniya. Za mu yi magana wasu gidajen ilimi da makarantun ilimi da aka kafa a garin nan. To shi wannan shi ya assasa makarantar ilimi ta Salga. Bayan nan akwai a Sheikh Abubakar, wanda ake masa laƙabi da Mijin Yawa. Shi a Baƙin Ruwa aka haife shi, ɗan Kano, shekara ta 1895. Ya yi karatu hannun iyayensa, mahaifansa, sannan kuma ya je wajen manya-manyan malamai a cikin garin Kano. Shi ma Shehu Abubakar Mijin Yawa ya koyar da kusan duk manya-manyan malaman waɗanda in mun fara faɗin sunayensu za ku ji duk kun san su. Ko da ba ku san su a fuska ba, kun jijji sunansu, kun saba da su. To shi malamin su ya yi wallafe-wallafe tsakanin waƙa da rubutun zube, ga sunan sama da littattafai 10. Yana bayanin addini, sufanci, larabci. A daren maulidi ya rasu, daren maulidi, ana maulidi ya rasu, shekara 1946. To sai a Sheikh Muhammad Arrabi'u Ɗan Tinki, baban Halifa Sheikh Ishaq Rabi'u, masanin Alƙur'ani, mutafannini. Mutafannini ne shi, shi ne farkon wanda ya fara haɗa ƙur'ani da ilimi. A da in kai gardi ne ko kai gangaren ne ko kai wane ne, iya ƙur'anin ka sani. Shi kuma malami malamin ya iya, ilimin ya iya na fiƙihu da hadisi da tauhidi da tafsiri da nahu da sauransu da adabi. Ba a haɗa bin cewa ake wai zuciyar mutum ba za ta iya ɗaukar biyu ɗin ba, ko kuma suna ganin cewa mutum yana da ƙur'ani ya je neman wani abu, ya je neman littafi. Ai akwai ƙasƙanci ma, kai da kake da Alƙur'ani littafin Allah a ƙwaƙwalwarka, ka tafi neman karatu wani littafi a Halari, Izziya, Shimawi, Risala, Askari. To shi ne ya zo gashi gangaren makarancin Alƙur'ani, farkon wanda ya fara kawo ilimin tajawidi a ƙasar Hausa, sannan gashi masanin kuma fannonin larabci da fiƙihu da tafsiri, ya haɗa guda biyu ɗin. Shi yasa ƙolawa da gardawa da gwanaye suna son shi, malaman addini suna son shi. Ya yaya ɗalibai da yawa, ya yi rubuce-rubuce da yawa ba kaɗan ba, ya yi rubuce-rubuce da yawa musamman a ɓangaren tajawidi da ƙira'at, ya yi rubuce-rubuce da yawa. To alhamdulillahi, muna tafe muna tafe, sai dai in faɗi sunaye kawai tun da lokaci ya yi. Akwai Waziri Junaidu, wazirin Sakkwata ne, ana ce mai Muhammadu Bukhari. An haife shi hijira ko in ce shekarar miladiya 1906. Shi ma babban malami, ya yi wallafe-wallafe da ya koyar. Akwai a Sheikh Abubakar Atik, babban malami, sufi, masani. An haife shi shekarar Masihiyya 1909, ya koyar, ya yi wallafe-wallafe. Akwai a Sheikh Sani Mai Hula, an haife shi hijira ko in ce shekarar miladiya 1909.
To, a shi Muhammadu Junaidu Baƙadire ne. Rubuce-rubuce da yawa duk suna daga cikin almajiran Shehu Abubakar Mijin Yawa da kuma Sheikh Muhammad Salga, shi ma Batijjani. Akwai a Sheikh Muhammad Sani bin Hassan Kafanga, shi kuma an haife shi shekarar Masihiyya 1911. Shi ma ya yi wallafe-wallafe da yawa, ya yi wallafe-wallafe-wallafe da yawa ba kaɗan ba. Ya yi waƙoƙi, ya yi rubutu, ya yi martanoni a lokacinsa da shi da Malam Nasiru Kabara suka rinka, da shi da Shehu Atiku da Malam Nasiru Kabara suka rinka yi wa juna martani akan ƙabali da sadalu a wancan lokacin. Akwai Sheikh Ahmad Tijjani bin Usman Zangon Bare-Bari, an haife shi shekarar Masihiyya tana 1916. Ya yi rubuce-rubuce da yawa, malami ne masanin tafsiri, masanin tafsiri, masanin hadisi, kuma batijja ne wanda ya yi fana'i cikin Maulanmu Shehu Ibrahim Inyas. Daga cikin waƙoƙinsa akwai wata da ya wacce sunanta Ƙibbid Diyari, Ƙibbid Diyari. Ƙibbid Diyari wa sal'an subaqi ma baina mustasqihim wasaqi wa ku'usihim wa sharabuhum wal muntada summa nidamu ahasin al aklaqi wal warid al mawrud kullun qad madaw li shu'unihim aw li sabilihim lam yabqa minhum baqi afalat nujumu hudan fama min muhtadin illa bi hadayin min abi ishaqi. Wannan waƙa shahararriya ce ta yaban Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Akwai Shehu Muhammadin Nasiru Kabara, an haife shi shekarar Masihiyya 1912, ya yi kamar shekaru 87. Malami ne sosai, masanin luga, sannan masanin tauhidi. Masanin luga, masanin tauhidi. A gidansa nan aka kafa ɗaya makarantar daga cikin makarantun da nake so in faɗa ta tauhidi. Makarantun karatun tauhidi a garin Kano, to a nan gidansu na Kabara. To akwai makarantu da aka kakkafa a garin nan wanda suka shahara a gidan malamai na koyar da ilimai. Kowace makaranta ta shahara da wani ilimi. Akwai makarantar Kabara, su sun shahara da koyar da ilimin tauhidi da aƙida. Ga sunayen littattafan da duk suke koyarwa. Akwai kuma wata makarantar na'ibi wadda wani Sheikh Sulaiman ya kafa, ya taɓa zama limamin masallacin Kano. Nan ma ana zuwa ana ɗaukar ilimi. Akwai makarantar Madabo wacce ta shahara a cikin fiƙihu, ita kuma wanda ya kafa ta shine Sheikh Bajumi. Akwai makarantar Salga wacce ita ma ta shahara a ɓangaren ilimin fiƙihu. Shi yasa tsakaninsu da makarantar Madabo za ga akwai musajalat, ana mammai da martani, ana yin rubuce-rubuce. Akwai zawiyar Ƙoƙi inda ake haɗuwa a tattauna harkar sufanci da ɗariƙa, musamman matan Tijjaniya. To akwai kuma malamai waɗanda su wannan su da kansu makaranta ce, sun kafa zaururruka na ilimi, suna bayar da ilimi tsawon rayuwarsu. Irin wannan akwai gidajen Ashafa misali, ka gani, wanda wani gidan Shehu Ahmad, gidan Ashafa. Akwai gidan tafsiri inda ake cewa gidan makaranta, wani Sheikh Muhammad Shamsu a Kabara, wacan a gidan Ashafa su a Maɗatai ne. Akwai gidan hadisi a unguwar Ciromawa. Akwai kuma gidajen da suka shahara a Alƙur'ani haddasa da tilawarsa, irin gidan su Gwani Ɗan Zarga da Gwani Manzo Arzai da sauransu. Duka waɗannan Tijjanawa ne. Ban ce ma gidan Gwani Ɗan Zarga har yanzu haka suke ba, 'ya'yan sun canza layi, amma dai iyayen Tijjanawa ne. To haka dai a za ku ji cewa ƙasar Hausa ƙasar ilimi ce. Za a ji ban taɓo irin su Zazzau ba.
Tushen ilimin fiƙihu, makarantun zaure. Da wato tun da Kano muke sai mu ba wa Kano ƙarfi. Kaga kila da na taɓo Zazzau ɗin ma da ba za a iya yi ba domin lokaci ya ƙure mana. To saboda haka mun ji yadda malamai suka ba da himma, suka yi ilimi kuma suka ilmantar, suka kafa tushen addini da tushen ilimi. Su ne suka kawo mu inda muke a yau. Da wannan ƙoƙari nasu, da wannan gumin nasu, jihar Kano ta zama jihar Kano, ƙasar Hausa ta zama ƙasar Hausa, ta gagara ga duk wasu hare-hare na aƙida da sababbin addinai da fahimtoci kala-kala. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alheri, Allah ya ban mu akan gwadabansu, mu tafi akan sunnarsu da rayuwarsu da tsarinsu. Allah Ubangiji ya saka wa wannan ƙungiya ta makarantu da ta shirya wannan taro. Gaskiya nan kyakkyawan tsari ne kuma kyakkyawan tunani wanda ya kamata a ce ƙungiyoyin makarantun Islamiyya suna yi domin a ƙara wayar da kan ɗalibansu, ilmantar da su, zaburar da su da sauransu.
Bluetooth mode.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah. Allah.
Bluetooth mode.
Alhamdulillah, mala Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari muhimmi daga bakin Dr. Muntasir Umar Fage. Dr. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Saboda ƙarancin lokaci za mu tafi zuwa malami na gaba, masu kuma tambayoyi su kawo tambayoyinsu. Idan malami na gaba ya lakca ya gama gaba ɗaya, saboda babu lokaci sai a haɗa tambayoyin da na malam da na malam sai a amsa gaba ɗaya. Dakta, Ubangiji Allah ya ƙara tsawon kwana, Allah ya biya bukatu, Allah ya saka da alkhairi. Lakca ta gaba ita ce wacce za a gabatar akan matsala tsakanin janaba da kuma haila. Don haka ana buƙatar nutsuwa ga ɗalibai. Ana buƙatar nutsuwa ga ɗalibai. Kuma akwai wanda ake ci abinci suke da Allah farka a tashi. Akwai Malam Imam Mukhtar Kurna. Malam Imam Mukhtar Kurna shi zai gabatar mana da wannan lacca mai taken matsalolin janaba da kuma haila. Da Allah a nutsu sai kuma a tsara tambayoyi masu kyau. Saboda ƙarancin lokaci Allah ya za mu ba wa malam domin mu ji tsaraba da malam zai mana da ita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, manya-manyan malamai, malaman makarantun islamiyya da na dare, da sauran manya-manyan baƙi, da kuma yan uwana ɗalibai, musamman mata da suka fi yawa da kuma maza. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To, bayan sallama, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan masallaci mai albarka don mu ji abin da zai amfane mu a addinin mu, wanda umarnin Allah ne subhanahu wa ta'ala da ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya faɗakar, faɗakarwa tana amfanar mu'minai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ya Rasulullahi, ka tunatar domin tunatarwa tana amfanar mu'minai. Sai kuma shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bashi wannan umarni, sai ya ce mana al-ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Na haka tun da yanzu ba annabin da ya tunatar da mu, annabi baya nan, to sai magadan shi su ne malamai da su za su faɗakar da mu. To da yake malaman suna da hidimomi da yawa, suna da abubuwan yi da yawa, to sai zama ana samu wanda suke suna tare da malaman, wasu lokutan suna ɗan jin abin da suke faɗa, to sai a gayyato su su zo su ma su wakilci malaman don su faɗakar da junansu abin da zai amfane su a addininsu. Musamman yanzu mun ga wajen tarihin manya-manyan malamai wanda suka ba da gudunmawa wajen kafuwa addinin musulunci da ilimin addinin musulunci a ƙasar Hausa, musamman malaman asali na farko, wato malaman sufaye, malaman ɗariƙu, musamman ɗariƙun nan shahararru manya guda biyu, Kadiriya da Tijjaniya. To bayan nan kuma sai a gangaro kuma aka ce za a yi magana akan abin da ya shafi mas'aloli na janaba da haida. Wato an gama an faɗakar, an yi adabi, an yi bayani akan tarihin magabata malamai. To kuma za mu ji wani abu da zai amfane mu, wani duk wanda yake musulmi, amma da ba musulmin ba, ba musulmi shi ya yarda da koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yakan zama ya samu kanshi wani lokacin a cikin halin janaba, ko mace ko namiji. Sai kuma abu na biyu da za a magana kan shi ne haida, shi kuma abu ne wanda mata kawai ya shafa. Duk wacce Allah ya raya ta kai shekarun da ya kamata ta kai ta zama mai yin haida za ta yi. To don haka zai yi kyau a ce an san matsalolin wa'annan abubuwa guda biyu. To za mu fara da janaba. Dan an ce janaba, me ake nufi da janaba? Abin da ake nufi da janaba a ƙa'idar abubuwan da ake faɗa da larabci, musamman wanda suka shafi addinin musulunci, ana musu ta'arifi guda biyu. Ma'ana ana bayanin sa kan cewa ma'anarsu kaza ce kuma kaza. Ma'ana ana cewa ma'anar kaza a harshe kawai, a harshen larabci in an ce abu kaza, abu kaza kawai ake manufar shi. A addinance kuma, a hukunci a wajen malaman ilimin wannan ilimin, abu kaza kuma ake nufi. To me janaba a harshen larabci? Shin an ce aljanabatu, ana nufin albu'udu, wato yin nisa, shine ma'anar janaba a harshen larabci. A hukunce fa, a hukunce kuma abin da ake nufi da janaba shine wani abu da yake samun mutum na canjin yanayi ta hanyoyi guda biyu. Tunda ba lokaci, ba za mu ce mu dogon zagaye mu kawo hujjoji da waye ba, lokaci ba zai ba mu ba, sai mu kasa kawai da ya kamata mu isa kuma mu amfana. Mun sani dai Allah subhanahu wata'ala a san da yake mana magana cewa idan za mu sallah ga yadda za mu yi, ya ce mana: ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ya gaya mana haka, ya ce in za ku yi sallah ku fara yin alwala. Wannan bayanin alwala na karanto ba shi yake ba, haka wani zan ce zan fassara shi mai cinye mana lokaci. A gaba sai ya ce wa in kuntum junuban fatahharu. Idan kun zama su janaba kafin yin sallah, to ku yi tsarki. Kun tuna sunan janaba ya fito a Qur'ani. In kun kasance kun yi janaba, to ku yi dahara, ma'ana ku yi wankan janaba. Sannan ya kuma gaya mana a wata ayar, ya ce mana Ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Sai ce me? Wai sai me yan uwana ɗalibai? Ko duk ko daga mafiya yawa na tafi zuwa na islamiyya ne ko? Sai ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Abin da faɗa a gaba sai ce wala junuba, haka nan kada ku sallah kuna cikin janaba, illa abiri sabila ta daga tasiri, sai dai wanda ya je yana kan hanya ya zama ta same shi, to sai san yanda ya taimama ya sallar har sai idan kun yi wanka. To duk mun ji magana janaba har a waje biyu a cikin Alƙur'ani. To a gurguje me janaba, malamin Ahlari ya gaya mana, mu dawo kusa kusa duk muna yin shi a islamiyya. Wannan dai in ba a karanta ba a wannan taron ba gaskiya zan yi mamaki. Akwai babi a cikin Ahlari, me yake cewa? Fasalun fil janabati, sai ce me? Aljanabatu salasatu aqsam, arba'atu aw kismani ko kismani. Sai ce me? Ahaduhuma khurujul mani bi lazzatin mu'tadatin fi nawmin aw yaqzatin. Janaba kashi biyu ce. Ɗaya daga cikin su shine fitar mani da jin daɗi na al'ada ko a bacci ko a ido biyu, hanya da yake ta samuwar janaba. Mani ya fita ta hanyar da aka saba ta al'ada, ta an shirya an nema ya fito, an yi dalilai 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 da suke faruwa, ko a bacci ko a ido biyu. Sai na ƙarshe wanci ko wanne ne? Filo mai ayo sai ce wasani me? Ban ji ba. Karatu ne. Inna Allah la yasa'i min al-haqqi ko wallahu la yasa'i min al-haqqi. Wata sahabiya ta wayo a lokacin tambaya maka wance ta irin wannan layin, sai ta fara yin shimfiɗa. Sai ta ce ya Rasulullahi, inna Allah la yasa'i min al-haqqi. Allah fa baya so a ji kunya akan abin da ke na gaskiya, domin idan an ji kunya akan abin da ke na gaskiya to ba za a san ilimin abin ba, sai ta tafi a jahilci. To shine sai ya ce na biyu wasani ya ce baki ba hasabati fi farji, goyuwar hashafa a cikin kafa. Shi ma wannan hanyar janaba ce, wato janaba ta hanyar biyu ake samun ta. Ko dai maniyyi ya fita ana shirye ba an sha azaba ko an sha wahala ba, a ta hanyar da aka saba al'adance, ko a cikin ko an yi jima'i ne ko ba a yi jima'i ba. Sannan na biyu kuma shine zama an yi jima'in hashafa ta goya cikin kafa, amma kuma ko da ba abin da ya faru. To wannan ita ce wanda ya samu wannan yanayi guda biyu, janaba ta same shi a gurguje. To in mutum ya samu janaba, me yake kan shi? Me ya wajaba a gare shi? Me ya halatta a gare shi? Me ya zama kuma ya haramta? Abin da ya wajaba a kan wanda ya samu janaba shine ya shirin yin wanka immediately. Kana samun janaba, abin da ake neman ka da shi ko don ka kare kanka musamman a irin wannan zamanin, to kada ka ɓata lokaci ya zama ka je ka yi wanka da wuri, domin in ka zauna a lokacin ne an kawo maka hari ta hanyar cutarwa, tsafi ko makamancin haka, ko kuma wani shaiɗanin aljani ya kawo maka hari, zai fi samun damar shigarka. Amma inda ka samu janaba ka je ka yi tsarki, to shi kenan ka tsira, ba za ka samu, domin ka tsarki kai alwala, ka je kai wanka kai alwala, to ka samu kariya, domin ka alwala da fa'i ce, shi kuma wanka yana da alwala. Wannan shine abin da ya kamaci mai janaba, kuma wajibi ne yin wankan nan, ko da aka ɗauki lokaci ƙarshe dai wajibi ne dole sai ka yi. Sannan mai janaba ya haramta a gare shi ya yi wasu abubuwa kamar haka a gurguje dai. Ya haramta ya taɓa Alƙur'ani ittifaqa. Ya haramta ya karanta Alƙur'ani in dai ba aya biyu ba, wanda duk wannan karatun duk suna yana cikin Ahalari, duk mun san shi. Da Allah ya sa da lokacin bai zama ko sai wanda sai a faɗaɗa. Ba za ka taɓa Ƙur'ani ba kana da janaba, ba za ka karanta shi ba in dai ba aya ɗaya biyu ba don neman tsari, kamar da daddare za ka fito ka san area ko aljanu, karanta ayatul kursi in Allah ya kiyaye ka sharrin su ko wani abu makamancin haka. Sannan ba za ka shiga cikin masallaci ba. Idan a cikin masallacin kuma ya same ka ko ta same ki, to ba za ki ci gaba da zama, ba za ki fita. Sannan ba za ki ɗawafi ba, ballantana kuma sallah. Mai janaba wannan abubuwan haramun ne a gare shi. Dan yayi wannan abubuwan maimakon samun lada, Zunubi zai samu. Sannan mai janaba haramun ne wannan abubuwa, wajibi ne ya wanka, amma kuma ya halatta a gare shi dan ba zai iya wankan ba a lokacin, to ya idan lokacin sallah yayi to yayi taimama. Wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaid aw lamastum an-nisaa, ɗin nan da aka faɗa a nan ma'anar shi shine idan kun yi harkar samun janaba, ma'ana kun je kun kusanci mata, sannan sai ga shi kuma walata da duma amma ba samu ruwa ba, ku tayammama Musa idan ɗayyiban, sai ku taimama, sai ku samu, sai ku nemi waje mai kyau, sai ku je ku daka, ku taimama, sai ku zo ku yi sallah. A gurguje wannan shine magana akan janaba. Hanyar da ake samun janaba faɗi ta guda biyu ce, ko fitar maniyyi ko kuma haɗuwar mace da namiji, ko da abu na bai fita ba kenan in dai an haɗu. Sannan wajibi ne in ta samu a yi wanka. Sannan haramun ne a shiga masallaci, haramun ne a yi karatun Qur'ani ko a ɗauki Qur'ani, haramun ne a yi sallah in ba a yi taimama ba. Sannan ya halatta a karanta aya ɗaya biyu don neman tsari. Ya halatta kuma an yi taimamar a yi sallah, bayan an yi sallah kuma malamai sun ce ka iya wasu abubuwan da suka biyo bayan sallah, irin su dawafin, su ɗaukan Qur'anin da kuma yin wata sallah ta nafila bayan ka yi taimama don kai sallar farilla. Sannan mu a malikiya ba a sallah biyu da taimama ɗaya ba, muna taimama muke mai matan ka wanda baka yi mana lokaci. To ina ga dai a taƙaice a gurguje, inda lokacin da aka ban na ci rabin shi, to ya kamata mu tsallaka ɗaya abin da aka faɗa shine ƙila wani abin da faɗa bai fito a tambaya da Allah. Sai magana haila, wacce ita wannan janabar namiji yana yin janaba, wasu na yin janaba, tunda kowa na abubuwan suna faruwa da shi. Har fitar mani ta cikin bacci ma matan ma suna yi, domin ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ta zo ta tambaye ta ce, ita ma mai yin wannan tabbacin take cewa ta ce ba maganar jin kunya a addini, ita cewa Annabi, shin akwai wanka akan mace idan ta ga irin abin da namiji yake gani? Sai Annabi ya ce mata, eh, in kin ga ruwa, ma'ana in kin ga ruwa, in kin da ke mafarkin ke ma ruwa fita daga cikin ki. Wanda akwai hadisin da Annabi yake cewa al-ma'u min al-ma'i, al-ma'u min al-ma'i. Duk dai mun san sunan ruwa ne ma'u ko ba san sunan ruwa ma'u yana zuwa makarantar larabci ko dan kaɗan ya je. To haka Annabi ya faɗa. Sai malamai su fassara masa sai abin da yake nufi al-ma'u, ruwan farko shine ruwan da ka sani na asali. Ruwan ka dai wanda da kace ɗiba ka sha kai wanka kai alola, to yana zama wajibi kai amfani da shi min al-ma'i ta dalilin sakamakon fitar ruwan mani idan ya fito maka ko ya fito miki. To wannan kenan. Sai kuma abin da ya shafi mata su su kadai shine haida. Menene haida a harshen larabci? A harshe kawai ba a hukunce ba. Shi ma haida a harshe ma'anar shi shine wato kwaranya, kwarara ko kwaranya ko kwarara, abin da yake zuba. In an ci shi yasa za ka iya cewa hadal ma'u, ruwa ya kwarara ko ya kwaranya. Ko ka ce hadati shajaratu, bishiya ta kwaranyar da ruwa idan irin mai yin hawayen nan ce tana zubar da ruwa ko fari ko ja ko mara kala ne. To shi ma a takaicen takaicewa shi ne wannan shine ma'ana haida a harshen larabci. Me ma'ana haida a hukunce, a addinance? Shi ne wani jini ne da yake fitowa mata wanda ba cuta ba ne, Allah ne ya halicce shi haka da yi ne jibilli na ɗabi'a ne Allah ya yi shi, ya halicce shi ya tattare da mata, wanda yake nuna shi da cewa duk wacce Allah subhanahu wata'ala ya sa ta ga wannan jini ya fita daga jikinta, to ta girma ta zama mace wacce ya zama wajibi duk abin da ya zama wajibi akan kakarta da kakar kakarta, ita ma ya zama wajibi a kanta. Sai ta cika azumi, matuƙar ba wannan bakon ba ne ya hana ta yin shi, sai ta yi sallah cikakkiya wacce ta san yadda ake yin sallah, sai in tana da ƙarfin aikin hajji sai ta yi dukkan abin da ya zama wajibi akan duk komai tsufan kakanta da kakanta, ta ma zama wajibi a kanta. Ba ciwo ba ne, iko ne na Allah da kuma hikima irin tashi. Wasu malaman suna cewa ina nuna shi da cewa duk mai fitar da wannan jinin to ta isa idan an samu dama Ta samu abokin zama a yi mata aure, za ta zauna a gidan aure, za ta iya samun rabo kuma ta haihu duk wacce wannan ne ya fito mata da cikinta. Sannan yana fitowa ne duk wata, sannan kuma fitowar shi shaida ce na cewa a wannan lokacin ba ta da komai. Idan ba ne wanda ba sa su a lissafi wani cewa annadiru layi ba su. Mafi yawan wacce take yin al'ada, to shi da lafiyar ta kalau ko da tana da miji, to shi ne daga duk wata wannan al'ada ta samu. Ran da wata ya zo aka yi aka ga an yi watan wata, to la'alla rabo ne kuma ya samu. To shi kuma wannan rabon an ce malamai suka ce su shi wannan jinin al'ada da yake fitowa duk wata sai ya juya, sai ya zama abincin wannan rabon da ya samu har zuwa a haife shi. Bayan an haife shi, wata za ta iya ci gaba, wata kuma za ka gaba ta yi, to shi ma da sun ce ya zama ya kuma zama dai abincin ɗan kuma yana zuwa nono ne yaron ya ci gaba da sha. To wallahu a'lam. To shi ma magana na hukuncin haida hukunci ne irin na janaba. Duk abin da janaba ta haramta, haida ta haramta. Duk abin da janaba ta halatta, haila ta halatta. Duk abin da janaba ta wajabta, haila ta wajabta. Sai dai ita ana yin ta ne a tsakanin wasu kwanaki, musamman mu Malikawa muna ganin ana yin ta ne a kwana 15, ba ta haura kwana 15. Duk wacce ta kasance wannan bako ya zo mata, sannan kuma ta ga ya wuce kwana 15, to ba shi ba ne, cuta ce, sunan shi istihaba. Sai ta ƙoƙarin neman magani, sannan daga wannan kwana 15 ɗin ba amma ta cigaba da yin ibada, ta cigaba da daina sallah, za ta kuma cigaba da yin ibada. Ta lokacin azumi ne, za ta cigaba da yin azumi. In tana da miji, in ya ga dama zan iya cigaba da kula ta. Wannan jinin da ya wuce kwana 15 ba zai zama haramun ba, domin Allah subhanahu wataala ya faɗa a Qur'ani ya ce yas'alunaka 'anil mahidi qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatahurna. Suna tambayar ka ya Rasulullahi akan yanayin haila, idan matan suna haila me matsayin matan, yaya suke a wajen su? Sai Allah ya ce ya gaya musu a wannan lokacin suna cikin hali na kace ko kace kaza ta ko kace cuta. Don haka a wannan hali ku nisanci matan ku, za ku kusance su har sai sun yi tsarki, ma'ana har sai wannan jini ya ɗauke sun kuma yi wanka tukunna. Allah ya ce idan suka yi wanka fa za su da hanna, idan fa za su da hanna, idan suka yi wanka to daga nan kuma fa'atuhunna min hasa amarakum Allah, sai ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku, shikenan. To jinin haila yakan zo wata mata kuma maza ku ta malikiya, maza ku ta malikiya ta raba mata kashi uku. Ta ce akwai sabuwa, sabon yankan rake wacce take yanzu nan girman ta ya kawo ta fara banan nan ko wannan watan makamancin haka. Akwai wata da tana yi ta san wato sababbiya. Akwai al-mubtada'atu wal mu'tadatu wal hamil, haka aka faɗa. Mai farawa to ita ce za ta yi ta in san ne fara nan bai tsaya ba kwana 15, to duk shi ne ba komai. Amma daga 15 ba shi ba ne. In kuma ta saba to dama ta san kwana nawa yake mata, kwana 3 yake yi, 2 yake yi, 5 yake yi, ta sani. To ran da kuma a wannan kwanakin nata na ka'ida da ya saba, yau kuma sai ya zo sai ya zarce, sai ya haure, aka ce to ta bashi notice ɗin kwana 3, ta ƙara mai kwana 3. Wanda malamai suke faɗa fa kwana, ta ƙara mai kwana 3 nan, kullum kwana 5 take misali, yau kuma sai ya tafi sai ta bace je kwana 8. Ran da fa ya je kwana 8 ɗin nan fa, idan gobe 9 ta yi ko da ta kai shi cewa za ta yi da sallah, cewa ta da ibada a fahimta mafi idan jayi mafi ƙarfi. Sai kuma watan gaba ne in haka ya dawo, to sannan shi ba gaba kuma su ƙara mai kwana 3 har a zama a cika wannan kwana 15 ɗin. Idan kuma da ya saba yin kwanakin da yake yi, a wani zuwa da ya kuma sai ya zama ya yi ƙasa da haka, sai ya ɗauke. To idan da ya ɗauke ya samu tsawon lokaci bai dawo kamar kwana 15 sannan ya dawo, to wani sabo ne. Idan kuma kwana kaɗan ya dawo, to sai ta ƙirƙirga kwanakin ta haɗa da kai adadin lissafinta da ta saba, duk shi ne guda ɗaya ne wajen lissafi, tunda ana lissafin saki ga wacce take yin jinin bata tsufa ta daina ba, sannan ba ta zama ƙaramar yarinya ce wacce ba ta yi, to da shi wannan jinin ake. Haka Allah ya ce lal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna Salasata ƙuru'in, wa'anda aka saka mata za su zauna ne su zaman saurare na gama iddarsu, wato da yin tsarki, yin jini uku ko yin tsarki uku, yadda malamai suka saba. A maganar sabanin muke ba, idan an yi jini, wasu suna ganin daga jinin ya fara zuwa to tsarki ya na ƙarshe ta gama yin al'ada, wasu na ganin a'a, sai ya ɗauke ma ta yi wanka tukuna, shine dalilin sabanin. To saboda haka idan ya wancan rarrabuwa ya ɗauke ya ɗauke dawo, to in kwanakin shi a matsa suke to duk guda ɗaya ne. In kuma ya ɗauki tsawon lokaci kamar da na faɗa, to shi ne zai zama ya ragu, za ta iya lissafa shi a daban-daban har ya zama idan wacce aka aura aka saka ce ya zama ta gama iddata wannan lokaci. Sai maganar wanka, dukkanin wannan zane guda biyu da na dukkanin wannan halaye guda biyu, da halin janaba da halin haida, wanka ake musu. Wanka duk wanda ya samu kanshi a wannan hali wajibi ne. Wanda ya janaba, na ce a take ya zama ya kamata ya je ya wanka. Amma ba zai yi ba, misali inda daddare ne ko ana sanyi ko wani abu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk wanda ya samu janaba kuma ya ga ba zai iya yin wanka lokacin ba, to lalle lalle ya ga cewa ya yi alwala sannan ya kwanta ya bacci. Ba haramun ba ne ka samu janaba aka kai kwanciya ka kai bacci ba kai alwalar ba, amma dai idan kai ka kyautata wa kanka saboda ka saba wa kanka kariya. Ita kuma mace mai haida, karatu na Qur'ani a wajenta, mu dai a Malikiya taba Qur'ani ko kina haida bai halatta ba, saboda mu wannan muka fahimci ayar take cewa la yamassuhu illa mutahharun, ba mai taba Qur'ani sai masu tsarki. To lokacin da mace take al'ada ba ta da tsarki, na haka ba ta ba maganar juzu'i ba ce, ko juzu'in ne ba sai cikakke ba, ko juzu'in ne ba za ta ɗauka ba. Sai dai an ce karatunta da wato tilawa, wannan ya halatta, saboda wata mai neman hadda ce, kada ta ɗauki tsawon kusan kwana 15 na ba ta karatu, inda ta haddace na kusa-kusa bai yi ƙarfi da yawa ba ya zube, to an halatta mata ci gaba da bibiyar shi tana tilawar shi. Amma ban taɓa Ƙur'ani dai mu dai a Malikiya ya halatta ga macen da take al'ada ba sai ta gama, kamar yadda shiga masallaci bai halatta ba. Na faɗa na ce duk abin da ya haramta ga mai janaba ya haramta ga mai haida, na abin da ya shafi sallah, musamman sallah. Sannan idan jinin haila ya zo, dole mace za ta daina azumi, za kuma ta kira kwanakin da ta yi ba ta yi azumin nan ba, za ta biya bayan sallah lokacin da take cikin tsarki. Sallah kuma wacce bata yi ba, ita kuma wannan an yafe mata, saboda shi azumi sau ɗaya ake yin shi a tsawon shekara, ita kuma sallah kullum kullum ake yin ta. Na haka idan aka ce sallah da ba a yi ba, wata ta yi kwana 3, sallah biyar biyar sau uku 15, wata ma ta fi haka, wata kwana 5, wata ma sati, wata fin haka, a ce kusa ta biya wannan sallolin. To shi kuma addinin Musulunci addinin sauƙi ne, to sai zama an yafa sallah. Sallah dai duk wacce wannan baƙo zuwa yana ta sallah, to shi kenan ta wuce. Nan da ya tafi to shi ne za ta kasance ta ci gaba da yin sallah, amma shi azumi za ta rama shi. Sannan idan ya zo, misali idan ya zo wa mace lokacin da yake lokacin sallah ya yi, to wannan sallah tana kanta. Ko kuma idan ya ɗauke, misali idan kamar gab da faɗawar rana ya zama ya zo, duka da maganar sallah, maganar biyan sallah da yin ta, idan ya zo mata gab da faɗawar rana kuma ta yi sakaci wace sallah azahar da la'asar ba, to za a duba a ga raka'a nawa ce ta rage rana ta faɗi. Idan dai ya kai raka'a 5, za a samu raka'a ɗaya a la'asar, huɗu a azahar da ta hada su bata yi su har yanzu da faɗa rana, to ana bata sallah azahar da la'asar ɗin gaba ɗaya in ya kai 5. Amma in ya raka'a huɗu kawai za a iya yi, to shine zai zama sallar azahar ta faɗa a kanta, masu ta yi la'asar. A sallar azahar kai ta bayan ta faɗa a kanta, masu ta yi ta gaban la'asar. Haka idan gab da hudowa alfijir ya zo kuma duk bata sallolin nan na isha da magarba ba, shi ma dai idan dai za a iya rakawoyin sallar la'asar a samu ƙarin sallar Isha guda huɗu, a samu ƙarin ɗaya, shi ma biyar kenan. To ita ma dai sai ana binta sallar baya, wato ita wannan magariba. Haka kuma shi yasa ake so a kula, kada kawai dare ya yi kwanta ta kama bacci, ba ki tashi ba sai asuba, ba ki sani ba ko tun da daddaren ya ɗauke. In ya ɗauke ko tun da daddare, in dai shi ma za a samu rakawoyin nan, za a iya yin magariba da isha kafin gudowa alfajir, to da ana bin ki su. In kuma iya isha za a iya samun raka'a ɗaya kawai misali, to magariba ta faɗi amma za ki ana bin ki isha. Haka dai lissafin yake. Duk sanda ya zama sanda ya zo ana bin ki sallah ba ki yi ba, kuma ya zo za kuma a iya yin sallar ta wannan lokacin ko da raka'a ɗaya ce, to ana bin ki wannan sallar. Haka kuma idan ya ɗauke kafin wannan lokacin, kafin faɗa rana da 'yan mintuna, to shi ma ana bin ki sallolin da su iya yiwuwa a wannan lokacin idan dukansu ne na azahar da la'asar. Idan kuma iya la'asar ta yi, to ana bin ki wannan bayan ki, ko da wanka ba zai yi ba sai bayan faɗawar rana, to ana bin ki ne wannan sallah. A kula da wannan ƙwarai da gaske, a kiyaye, a kiyaye da kyau, a riƙa lura duk sanda a ƙasar lokaci ya yi, a kula. Idan ya riga ya zo a lokacin sallah, bata riga ta wuce ba, wannan sallar ba ta kanki, ba za ki ba kuma ƙarancin lokacin ta da ya rage. Sannan idan ya ɗauke kuma, wannan sallar kuma ta zama wajibi a kanki shi ma kuma ƙarancin lokacin da ya rage. Sannan a yi hankali da shan maganunuwan zamani saboda wata buƙata ta san rai, a zo kuma lissafi ya rikici a ta baban namu malamai da tambaya. A tsaya a yadda Allah subhanahu wataala ya halitta. Allah shi ne fi kowa hikima, shi ya kaddara wannan abu yake faruwa. Da aka kada wani dalili ko wani kwaɗayi ko wani son rai ya sa a zo a sha magani, daga baya kuma a dawo ana kama kaman damun malamai da fatawa: ya zan yi, ya zan yi, da kaza nake, da kwana kaza nake yi, amma yanzu gashi ya dawo ya zama kwana kaza, to yanzu me hukunci na? Yaushe zan yi sallah, yaushe zan bar sallah, wanne ne zan ci gaba da yin sallah ko na gan shi, wanne ne ba zan ji ba? Duk da dai shi jinin al'ada, kamar da malamai suka faɗa, sananne ne ɓangaren kamanni da ɓangaren yanayin fitar shi da ɓangaren kuma yanayin ƙanshin shi ko warin shi. Ba za a ce ƙanshi ba, ba za a ce wajen yana ƙanshi ba, yanayin warin shi. Haka kuma shi na cutar shi ma sananne ne ta wa'annan ɓangarori guda biyu. Don haka to a kula da kyau. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, Allah ya fahimtar da mu addinin shi, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ya fahimtar da mu. Duka wannan, kamar da na faɗa, wanka ya zama wajibi idan sun samu. Shi jinin al'ada idan ya ɗauke, ta ba da na ba an ta gama samuwa. Wankan kuma da ake duk iri ɗaya ne, niyya ce kawai take bambanta su. Wankan duk iri ɗaya ne, wajibi ne wankan janaba, wajibi ne wankan haida. Don haka duk wanda Allah ya sa ya same shi, to wanka zama wajibi akan shi. Wankan kuma sananne ne, duk wankan da ake na ibada ga baki ɗaya kowanne ne, tsarin yin su ɗaya ne, sai dai niyya kawai ta bambanta. Har wankan ibada da ba ta wajibi ba, irin su wankan sallar juma'a, wankan sallar idi, sallar roƙon ruwa da makamantansu, duk irin su ɗaya. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon kunta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon gudarta. Allah ya tsarkake zukatanmu da harasanmu da tarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya fahimtar da mu addini, ba mu ilimi mai amfani, ya azurta mu aiki da shi da tarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Zan dakata a nan duba da cikin lokaci, a kuma takardu ina gani wanda za a sa tambayoyi insha Allah, a kuma malam zai ansa mana su. Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kullu amin wa antum bi khair.
Alhamdulillah, jawabi kenan muka saurara daga bakin malam. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata, Allah kuma ya ƙara lafiya. Kamar yadda muka faɗa, jawabi na farko da ya gabata daga malam, idan malam ya ƙarasa shi ma za a amsa tambayoyi kuma gaba ɗaya. Insha Allah, tunda na ga malam ma already ni ya duba tambayoyin, ban sani ba malam ko zai amsa wayannan tambayoyin yanzu. Karamin kallon su.
Assalamu alaikum a karo na biyu.
A wannan tambayar tana cewa ina ce ƙasar Hausa? Idan aka ce ƙasar Hausa, ita ce ƙasar Hausawa inda Hausawa suke rayuwa na asali. A da an sani cewa akwai Hausa bakwai da Banza bakwai ko? Yawa, Hausa bakwai su ne irin su Kano, su Zazzau, su Sokoto, su Gobir, da sauran dai wasu garuruwa da kuka sani duk a nan arewacin Najeriya ne. Nan ne asalin ƙasar Hausa. Amma a yanzu saboda sababi na kasuwanci da hijira da yaƙe-yaƙe, ƙasar Hausa ta ƙara faɗi. Yanzu wani ɓangare yawa Nijar ma ƙasar Hausa ce ta asali. Akwai Hausawa 'yan asali a ƙasar Nijar. To amma yanzu Hausawa sun ƙara faɗi a wani ɓangare na ƙasar Ghana. Yanzu akwai Hausawa wanda suke rayuwa a Ghana, akwai wanda suke rayuwa a Sudan, akwai waɗanda suke rayuwa a Chadi, saboda ƙasar Hausa ta ƙara faɗi. Amma hakika aka ce ƙasar Hausa ana nufin a arewacin Najeriya da kuma wani ɓangare mai yawa na Nijar. To sai kuma inda Hausawa suke duk wannan ba za a musu hukuncin ƙasar Hausa ba, sai dai a ce akwai Hausawa a ciki. Wannan tambayar tana cewa wai kamar tana cewa ko an ce wahabiyanci ne, menene haka? To wahabiyanci wata baƙuwar aƙida ce wadda shi kanshi wanda ya kafa ta, wanda ya kafa wahabiyanci an haife shi shekara ta 1705. 1703 aka haifi Muhammad ɗan Abdul Wahabi. Daga sunan shi ne aka liƙawa aƙidar suna ake cewa Wahabiyya, ma'ana mabiyan Muhammad ɗan Abdul Wahabi. Akwai wani malami za a iya cewa a nan Kano da ya rayu, ya yi ƙoƙari ya canza abin, da yake yana da diƙul ufuk, shi tarihi da abu da ilimi wani abu ne wanda ba za a iya canza shi ba. Ya yi wata fatawa wai an ce wahabiyya ana nufin alwahabu. In an ce wahabiyya wai daga alwahabu ne, wai sunan Allah. To ba haka ba ne ba. Idan aka ce wahabiyya ana nufin mabiyan Muhammad ɗan Abdul Wahab. Wani mutum ne da aka yi shi a ƙasar Hijaz ko ƙasar Najd, Saudi Arabia a yanzu, shi ne ya kafa wannan aƙidar kuma ya yi kira zuwa kanta, ya yaƙe-yaƙe har ya kafa daula. Daular Saudiya ta yanzu suna kan wannan aƙida saboda shi wannan ɗan Abdul Wahab ɗin shi ya kafa wannan daula, ya taimaka musu suka kafa. To a Najeriya ana ce musu Izala, a wasu ƙasashen ana ce musu Ansaru Sunna, a wasu ƙasashen ana ce musu Al'ansar kawai. To amma dai aƙida ce wacce ta kafa akan kowa an ce Izala da ya san me suka kafa a kai. Idan aka ce Masihiyya, wata na tambayar cewa an ce Masihiyya me ake nufi da Masihiyya? Masihiyya wato a kalma ce daga Larabci aka hausantar da ita. Asalin kalmar Almasihu ne. Almasihu. Za ku ji Kiristoci suna cewa Annabi Isa Yesu Almasihu. To Yesu ɗin nan Yasu'u ne, Almasihu. A ƙur'ani Allah ya ambaci Annabi Isa da sunan Almasihu. Kalmar Almasihu ta zo sau tara a cikin Alƙur'ani. Daga ciki akwai inda Allah subhanahu wata'ala yake faɗi a cikin suratul Nisa'i, innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullahi, innamal masiha Isa ibn Maryama rasulullahi. A wannan ayar Allah ya tabbatar da cewa in aka ce Almasihu ana nufin Isa ɗan Maryam kuma manzon Allah ne, ba wai ɗan Allah ba ne ba. To.
Sannan aka ce don Allah, Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi zamani da annabi. To Shehu Usman ɗan Fodiyo bai zamani da annabi ba. Tsakaninsu da annabi akwai sama da shekara 1100 ma da wani abu. Saboda shi ɗan Fodiyo ma an haife shi hijira, an san dai hijira an fara ƙidayarta ne a shekarar da manzo Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina ko? Bayan ya shekara 10 yana kira a Makka, sannan ya yi hijira. To hijira tana da 1169. 1169 aka haifi Shehu Usman ɗan Fodiyo. Mu yanzu tsakaninmu da Shehu Usman ɗan Fodiyo har yanzu ba a shekara 200 ba. Tsakaninmu da Shehu Usman ɗan Fodiyo ba a shekara 200 ba. Amma kaga tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai shekara 1100 da sama da 80 kenan za a ce. Wannan su ne amsoshin tambayoyin da suka zo.
Allah gafarta malam, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan kuma wanda suka yi wannan tambaya sun ji da kuma saura da kowa da kowa. Sai tambaya ta gaba ga tambaya ta farko aka ce malam mene hukuncin wacce ta gama al'ada bata yi wanka ba har tsawon kwana 2? Subhanallahi. Har makallawa sai a yi musu cikakken bayani da kuma jan hankali ga wannan abu.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Wata ta gama al'ada ta kwana 2 ta yi wanka ba, bata kyauta ba. Kuma ya take ibadar ta? Kin ci gaba ta yadda yin ibadar bashin lokaci kuma ya riga ya wuce, ko koyi ta riƙa yi da ganin damar ta kuma ba wanka. Ta ci gaba da yin taimama. Ila irin wannan lokacin da na sanyi take gudun yin wanka ko idan tana da hujja ta yin wankan, a wajen da mai Izziya ya kawo cewa abin da yake sa a taimama shi ne rashin ruwa na hakika ko kuma abin da yake cikin dalilin rashin ruwan, wato ko da akwai ruwan ya zama taɓa shi ya ba da matsala, ko za a samu faruwar ciwo ko ƙaruwar shi ko daɗewa bai warke ba ko wasu abu makamancin haka, to sai a ƙyale ruwan a cigaba da yin taimama. Amma idan da Allah ba ko taimama bata san ana yi ba ko bata yi ba, kuma ta yi zaman ta take yin wanka, wata kyauta ba ta kuma ana mata wannan sallolin. Duk ran da jini ya ɗauke dai kwana 2 bata yi wanka ba, to ana mata sallar ta kwana 2 ta wankan sai ta yi, kuma ta yi ba wankan kuma ba a karɓa ba, ba a so in bai ba wa tawili gare ta ba.
To a karo kala Allah ya saka da kai. Tambaya ta gaba aka ce assalamu alaikum malam, ina tambaya ne hukuncin wacce ta kai shekara 13 ba ta al'ada kuma tana farin ruwa tsawon wata 3, menene amsa ga malam?
Afuwan malam mai mata wani tambayi ba wallahi.
Hukuncin wacce ta shekara 14